San mutumin naki daga ɗauki. Ina cikin shiri kawai sai ya kira ni ya anso abin nan.
Ba dai Bello ba.
Kware da gaske she mana.
A'a, shikenan ƙawata, ki bar shi. Bai kamata ki bani shi a nan ba.
Saboda me?
Nan gaba za ki bani shi. Me za ki yi?
A abin da na saba yi mana, kin san duk abin da zan yi sai na yi rubutu ai.
Haba ƙawata. Bai kamata a ce ki rubuta wannan a cikin littafin ki ba. Duk na san kin saba da rubuce-rubucen nan, wannan sirrin mu ne. Ki adana shi, bai kamata ba. Kar ki sa a ciki.
Tsoron me kike yi ne wai?
Ba sauran komai nake jin ba ƙawata, amma alƙawari yana da kyau.
To shikenan, yau dai na haƙura, ba zan rubuta ba.
To shikenan ƙawata, na gode. Amma baki tuna gobe ki fito min da wuri don mu samu mu je mu yi wannan abin da za mu yi.
Ai gobe zan yi sammako. Amma kin san me? Zan kashe wayana. Ko da kin kira wayana kin ji biki samu ba, sai dai kawai ki garna a gidanki, saboda akwai wasu wanda suke son musu aiki. Ni kuma gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. So kashe wayana zan yi, ko da sun neme ni ba samu, kin ga shikenan. Kawai lokaci na yi kawai zaki ganna a gidanki, ko da bi kira wayana ba ka kira mu.
To shikenan, sai goben ko? Mu je.
Sai a hankali.
To shikenan. Me zaki? Wannan ai baya buƙatar rubutu.
Kin san duk abin da zan yi ni sai na yi rubutu. Saboda kar ki damu da wani abu.
Sai na ga Yau wato haka ne.
Yau sai na zo.
Tun bayan rabuwanmu aka neme ta aka rasa. Sai daga baya muka ji labarin an tsinci gawarta.
Maganin da aka miki daga wajen Asiya na menene?
Maganin mallakan miji.
Mallakan miji? To wani mallakan miji kuma bayan kina ƙoƙarin cewa mijinki Sunusi ya sauke miki?
Na karɓe shi ne don ya samu ya sake ni.
Alright, mu koma batun maganar kwalba. Wace kwalba ce kike yawan damun Sunusi a kanta?
Na tsince shi ne a waje a cikin leda.
Ba ni kwalban.
Ina so. Ina da itacen turaren da zan zuba a ciki.
Ka.
Ina son shi. Ina da buƙata da shi.
Turaren wuta.
Idan na matsa akan cewa sai na karɓi kwalban nan, za ta iya fahimtar cewar da akwai wani abu a ƙasa. Wannan shi ne ƙara tabbatar mani da cewar ta san wani abu game da wannan kwalbar. Akwai babbar alamar tambaya akan Khadija.
Sharri yake mun. A baya can ma na faɗa maka. Sharri yake mun. Lokacin da nake faɗa maka har kuka ma san da na yi.
Har maganganun da kuke yi da Bello kuma kike masa magana kwalbar, shi kuma wace kwalba ce?
Maganar kwalbar da muka yi da Bello na magani ne. Kuma shi wancan ɗin ya riga ya fashe.
Wato Khadija, a cikin irin bayanin da kike ta yi mana kowane lokaci, kina ta ƙoƙari ne kiga cewa wato kin yi mana bayanan da kike so ki gamsar da mu dai ko kuɓuta daga cikin zargi. Haka ne?
A'a, ba haka ba ne. Muna cikin ruɗani ne. Maganganun ne gaba ɗaya suka cakuɗe mana.
Sanusi, da ka tsinci gawa, me ya hana ka sanar da hukumar 'yan sanda? Wai kai iliminka a matakin ina ma ya tsaya? Me yasa ka aikata haka? Da iliminka, da hankalinka.
Yallaɓai, sunana ya fito cikin mutanen da aka sallama. Bayan na share shekaru 5 a gidan kaso. Wannan ne ya zama sanadiyar mahaifiyata da ƙaninta suka yi matuƙar farin ciki, wanda a ƙarshe suka nemi mana aiki. Bayan haka, sai kawuna Alhaji Habib ya haɗa ni da babban amininsa, wato Alhaji Sahabi, wanda yake harkar canji. Bayan haka, ya ɗauke ni da matuƙar muhimmanci, wanda muka ci gaba da kasuwanci ya kankama ƙwarai da gaske. Daga bisani ya yanke hukunci a kan cewar zai bani manaja, ya kuma da ni a matsayin manaja na dukkanin harkokinsa da yake. Ban sani ba, a daidai wannan lokaci ashe tana soyayya da wani saurayinta mai suna Bello.
Ina son ki faɗa mani me kike son na ɗauka maki alƙawari kafin mu yi aure, wanda idan muka yi aure zan cika miki.
Bello kenan. Ai ni babu wani abun da nake so ka kai min ajiye ka riƙe min bancin soyayya ta. Ina son ka riƙe min soyayya ta amana. Ko mun wuya ko mun daɗi.
Kin samu Khadija, ma damar kin ci gaba da ƙaunata, ni ma zan ci gaba da ƙaunar ki, babu ranar da zan daina.
Ka san halin ku maza. Kar fa wani abu ya zo ya faru ka juya mun baya.
Kamar faruwar me kenan?
Har mu zo mu gama karatun mu mu koma, na zo na yi ta neman ka na rasa. Bayan lokacin ina begen ƙaunar ka a cikin zuciyata.
Khadija, ina so ki sani duk wuya, duk rintsi, ra'ayina ba zai taɓa iya canjawa ba akan ƙaunar ki. Kuma kamar yadda kika roƙi haka, ai ni ma ina da buƙata.
Da ba na son haka, da ban damu da hakan ba.
Bisa wannan laifin da aka kama ka ka aikata a bisa kuskure, wannan kotu mai daraja ta ɗaya ta ɗaure ka tsawon shekara 5. Sannan muna gargaɗar ka da kada a sake kawo ka da makamancin irin wannan laifin. Idan ka sake zuwa wannan kotu da aikata makamancin irin wannan laifin, to ka sani za mu yi maka ɗaurin rai da rai.
Wannan shi ne dalilin da ya sa da na tsinci gawar Bara'atu na kasa in furta in sanar da jama'a domin gudun kar na sake faɗawa a cikin matsalar da na tsinci kaina a baya.
Kai Sanusi, wannan san ba hujja ba ce. Me hana lokacin da ka tsinci wannan gawar ka sanarwa hukumar 'yan sanda domin ta zo ta tsaurara bincike don ta tabbatar da gaskiya akan wani lamarin?
Ka ga abin da ake gaya maka. Ka tsaya kana ta kwane-kwane, kana ta gaya mana abubuwan da ka ga dama. Amma duk bayanin da ka yi, mu fa ba mu gamsu ba. Don haka za mu ci gaba da bincikenmu ne kawai. Obza, da na gama rubutun nan ka shaƙe shi ka tafi da shi.
Corporal.
Yes, sir.
Abin da yasa na kira ka nan gurin. Gaskiya I really appreciate duk irin abubuwan da kuke.
Yes, sir.
Wannan ta sa na kira ka domin baka word of encouragement. Kada ku ji wani abu a zuciyarku.
Thank you, sir.
Kada ku fasa daga yanayin yadda kuka ɗauki wannan binciken.
Okay, sir.
Ku sani ba wani abu da za a yi muku a kai. Ku tabbatar da cewa kun tsaya akan gaskiyarku.
Okay, sir.
Domin Allah yana ga mana yana madakata. Kada wani ya tsorata ku ko ku ce kuna tunanin wani abu, a'a.
Do your job.
Okay, sir.
Wannan shi yasa na kira ka.
Hello, sir.
Permission to carry.
Thank you, sir.
You're welcome. What kind of country muke ciki? Eh? Wannan wace irin rayuwa muke ciki? A ce ba za a bar jami'an tsaro su yi aiki daidai gwargwadon ikonsu ba? Wallahi ba za mu yadda da wannan iskancin ba. In Allah ya da kowa yake da sa hannu a wannan kisan, sai mun cimma gaci.
Duk da muna tsammanin kammala wannan binciken da wuri, ashe ba haka ba ne.
Ni ma haka na gani. Sai abin ya taho tiryan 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 sai kuma ya tsaya. Shi Sanusi dole ya kowa zama abin zargi, tunda Bara'atu ai ƙawar matarsa ce, kuma ba za ta rasa gudunmawa wurin mutuwa aurensu ba.
Hajiya, ina ganin mu koma ga roƙon Allah, don akwai rashin gaskiya a cikin wannan al'amarin.
Shi yanzu ta ina ke ganin rashin gaskiya ya fito?
Ta ɓangaren Sunusi da Alhaji Labaran.
To idan ku har Muktar bai yarda ba, to dole mu bar wannan magana, saboda ba mu da wata hujjar da za mu dafa. Saboda dai shi Muktar ɗin shi muka sa gaba, Allah muka sa gaba.
Bukar, Bukar, Bukar.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Wai ya ake ne kwana biyu na ji ku ba kwa motsi?
Layi ranka ya daɗe, muna nan muna ɗan taka tsantsani, na ga yanda ake zariya ne.
To ina so ku sani, kun ga ku biyu nan kuna da muhimmanci a gurina sosai. Kuma harkan nan ba za ta yi ba motsi ba, eh?
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
Ce kana tunanin cewar kar mu ja da baya kenan. Mu jangwalo ta kenan.
Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kai, ai duk abin da muka kwaso, ai mun san inda za a share mana kuka.
Kai, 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 dakata. Bari in gaya ma, idan kuka jangwalo kuma menene, dukkan ku kun san inda za ku zo. In an jangwalo a to gurin mu.
Allah ya taimake ka, Allah ƙara nauyin ka faɗa. Ai ranka ya daɗe, duk abin da ka ce mu biyun nan kaɗai mun isa mu hana gari ya zauna lafiya. Sannan na manta.
Mantawa? Bukar? Irin wannan aikin kake cewa mantuwa? To bari in gaya ma wani abu. Irin wannan aikin baya buƙatar mantuwa. Domin wata ran za a baka wani assignment din, special assignment, idan ka je ka manta me za ka yi, asirinmu zai iya fallasa. In an tura ka aka ce ka yi, ka yi. Kada ka je kan mutum ka dawo ka ce ka manta. Ba a mantuwa. Ka riƙe wannan.
Ayin Allah da hakan ma ba zai ƙara faruwa ba, ranka ya daɗe.
Wai kai dakata. Wai ya maganar mutuwar yarinyar nan ne Bara'atu?
Ai ranka ya daɗe, yaran ku suna nan suna ta zariya. Sai dai muna zaune ga wancan ya wuce yif, wancan ya wuce. To sai mu kuma sai mu ɗan ja baya muka ce mu zuba musu domin ga ya zariyar tasu, ranka ya daɗe.
A a a. To Allah ya yafe mana.